To,
An roƙi a yi shiru.
To ga munan tare da babban dattijo a arewacin Najeriya kuma babban ɗan siyasa a Najeriya, Alhaji Tanko Yakasai, uban wannan ƙungiyar ta Northern Alliance Committee. Ranka daɗe, yau an yi taro na musamman bayan wannan babban zaɓe, kuma inda aka nuna mara baya ga shi zaɓaɓɓen shugaba Ahmad Bola Tinubu. Kuma ka gabatar da jawabi na nuna goyon baya har ila ga zaɓen. Faɗa mana taƙaitaccen saƙon da ka aika a taron.
Abin da na aika, ai taya shi murna muka yi. Muka yi taya shi murna da wannan nasara, domin muna cikin waɗanda suka je tun da farko suka roƙe shi ya tsaya a wannan takara. Muka yi alƙawarin kuma za mu taimake shi. Kuma cikin ikon Allah da taimakon Ubangiji mun tsaya mun je lungu-lungu, ba mu da kanmu ba. 'Yan jam'iyyarmu sun je sun yi masa kamfen, duk da ɗan uwanmu Atiku Abubakar shi ya yi takarar, ya yi hamayya da shi. Amma duk da haka mu a ra'ayinmu na idan mutumin kudu ya gama shugabancin ƙasa, ɗan arewa ya karɓa. In ɗan arewa ya gama, ɗan kudu ya karɓa. Don a tabbatar wa da kowane ɗan Najeriya yana iya samun muƙamin shugabancin ƙasa. To mun yi masa aiki tsakani da Allah, kuma alhamdulillahi muna godiya ga Ubangiji, aikin da muka yi bai tashi a karin banza ba. Allah ya ba mu nasara, ya ci zaɓe kuma ba gardama. Ba za ka rasa gardama ba, amma dai a yi zaɓe a ƙasa mai mutum miliyan 200 da ƙari, amma babu wani mutum ɗan talikin a Najeriya da aka duke shi ko aka buge shi ko aka kashe shi. Ba a saba haka a zaɓe a Najeriya ba. Muna godiya ga Ubangiji da Allah ya sa aka yi wannan zaɓe lami lafiya, a gama lafiya. Amma ka sani, a duk duniyan nan in an yi zaɓe sai ka samu wanda yake jin cewa bai masa daidai ba. Shi yasa duk gwamnatoci na duniya da mata mu ta Najeriya suka yi takidi a cikin dokar zaɓe cewa wanda duk bai gamsu da sakamakon zaɓe ba ya je gurin shari'a. Kuma an shaidi shari'armu, masu shari'armu suna yin iyakacin ƙoƙari na kamanta gaskiya. Wanda duk ya samu gaskiya suna bashi. Mun yi imani wanda duk ya je gaban shari'a akan wannan zaɓe, in yana da hujja wacce hukuma shari'a ta karɓa, za su yi hukunci daidai yadda ya kamata.
Ranka ya daɗe, kun assasa a mai da mulkin nan zuwa kudu. Me kuka hango ne kuka yi wannan?
A wannan tsohuwar magana ce. Ni ɗan jam'iyyar NPN ne, kuma ni ne mataimakin shugabanta na Kano, kuma ni kuma ɗan kwamitin zartarwa ne na ƙasa a jam'iyyar NPN. Mun ka tuna da Allah ya taimaki Shehu Shagari ɗan takararmu ya ci zaɓe, ya naɗa ni mai ba shawara, har shi ya yi shekara 4 ya gama. Saboda haka an yi zaɓe, fatanmu shine yanzu kuma in an sake wani zaɓe, ɗan arewa sake shiga ya ci, mu muna fatan ya zama kowane wanda ya ci zaɓe ya yi wa'adi biyu. Don wa'adi ɗaya na shekara 4 bai ishi ko ciyaman na ƙaramar hukuma ya aiwatar da wani abun a zo a gani ba. Faɗi da yawan jama'ar ƙasar Najeriya ya sa shekara 4 bai isa shugaban, ba su isa shugaban ƙasa ya taɓuka wani abu wanda za a zo a ce an ga abin da ya yi ba. To alhamdulillahi, kaga mun samu President Buhari wanda ya shekara 8, shi ma wanda ya zo burinsa da burin kowa wanda ya zaɓe shi, shi ma ya mai shekara 8. In ta dawo kuma wani ɗan arewa ya zo ya shekara 8, to a riƙa yin haka, a riƙa yin haka. Kowa ya samu isasshiyar dama yadda zai gabatar da ayyukansa, tsarinsa, kuma ya samu damar yin abin da zai iya yi har ya nasara a kai. Shekara 8 ita kanta bata isa wani abu. Yanzu ɗauki maganar sha'anin hanyar jirgi. Ba mai iya yi wa Najeriya hanyar jirgi ya gama kaf, a je kowane lungu-lungu a samu diga jirgi a cikin shekara 8 ba. Amma za a fara, abin da muke buƙata a fara, a ci rabi ko fiye da rabi, Wani kuma in ya zo ba shi da iko da zai ce zai tsaya daga nan, dole ya ci gaba ya ƙarasa. Haka kuma wutar lantarki, muna fatan Tinubu ya assasa maganar samun wadatacciyar wutar lantarki a Najeriya, inda za ta taimaki masu yin masana'antu a Najeriya, kowane ɓangare na Najeriya su kafa masana'antu don mutanen ƙasa su samu aikin yi, a samu kuɗi, a samu kuma biyan buƙata. Kamar yadda ka sani, da lokacin da ake da wadatacciyar lantarki, ni na zauna na yi kwamishina a jihar Kano. In ka sani in baka sani ba. Shekarar mu 8, shekara 8 ɗin nan Audu Bako gwamnan shi ne ya yi lamba 1 wajen yin ayyuka iri daban-daban a wajen sha'anin noma, ya fito da yin wutar lantarki da sauran abubuwa. Wanda ya masa na biyu shine Ogbemudia na Midwest. To in da wutar lantarki duk abin da ƙasa take buƙata za ta samu. Kuma duk ci gaban da ƙasashen duniya su America, su Rasha, su Ingila da China, ba abin da ya zama tirken ci gabansu illa isasshiyar wutar lantarki.
Yanzu akwai alkawurra ne da shi zababben shugaba ya yi muku a lokacin da kuka nuna mashi goyon baya game da Najeriya gaba ɗaya, musamman ma da yankin Arewa?
A yayi wa Najeriya, ya yi wa Najeriya duk abubuwan da na faɗa suna cikin alƙawuransa da kuma sauran. Zai kula da sha'anin isasshiyar da wadatattun hanyoyi, zai kula da sha'anin kiwon lafiya, zai kula da sha'anin noman rani don mutanen birni da ƙauye su riƙa yin noma kamar sau biyu ko sau uku a shekara don su samu kuɗin abin masarufi da kuma abinci ya wadaci ƙasa.
Ranka ɗaya, tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo na cikin mutane na farko da ya fara fitowa ya soki lamirin zaɓen nan, har ma yana cewa a dakatar da sanar da sakamakonsa. Me za ku ce ganin ku kun nuna lallai zaɓe ya yi daidai?
To shi Obasanjo, ka san shi tsohon soja ne. Ba yadda za ka yi ka ce wannan mutum ya rungumi dimokuraɗiyya ya yarda da ƙaddarar Ubangiji, ko da shi musulmi ne. Tsofaffin soja don Allah su gafarce ni, amma na lura ba sa karɓar ƙaddara. Ballantana Obasanjo baya godiya ga Ubangiji. Zaɓen da ya shiga, kiransa aka yi, aka ce ya zo ya shiga zaɓe. Na san waɗanda suka kira shi, ko mutanen Arewa ne. Ya zo ya shiga zaɓe, mutanen Arewa suka mara masa baya. Ya yi shekara hudun farko, ya sake yin ta huɗu ta biyu, ya gama. Amma ni da kai 'yan Arewa ne. Ya ba mu wutar lantarki isasshiya, ya gyara mana sha'anin noma a Arewa, inda manomanmu talakawa za su yi noma, su yi girbi ɗaya, su yi girbi biyu, su yi girbi uku. A Kano a lokacin Audu Bako ana yin haka. Ni kwamishinansa ne. Na yi shekara 8 a gwamnatinsa. Na fara kwamishinan watsa labarai. Na san duk abin da gwamnati take yi. Sannan na zo na ƙare kwamishinan kuɗi. Ni nake baiwa kowace ma'aikata kuɗin da za ta yi. Audu Bako ya yi wannan. Sau uku ake, sau biyu ko sau uku ake yin shuka a Kano. Yau inda za a dawo da noman rani haka za a yi. To muna fatan Tinubu zai haka kamar yadda ya alƙawari.